Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu abin da za mu je na gaba shine yadda za mu ɗauko font. Gashi nan za ka danna, za ka shiga browser ka wadda kake amfani da ita, ta yi Chrome ce ko Opera ko Mozilla ko Firefox ko ma dai mene ne. Yawwa. Zan nuna muku yanzu inda za mu je shine bari mu shiga website ɗin da ake kira Dafont, DA sai kuma font, dafont.com, dafont.com, kun ganta nan, dafont.com. Za ka je da akwai font sama da dubunnai a ciki wanda kowanne kake so za ka iya ɗauko shi a koyaushe, kuma sannan free. Za ka ɗauko font ɗin da files ɗinsa da komai da komai wanda za ka iya sawa a cikin project ɗinka. Yanzu ga shi nan za mu jira Dafont ta shiga. Yawwa, ga Dafont nan ta shiga. To kun ga yanzu ga kala-kalar fonts nan masu kyau, duk wanda muke so dai. To yanzu alal misali kun gan su nan, za ka iya danna kowanne ka ɗauko duk kalar rubutun da kake so a nan wurin. Kun gan su nan, ga wasu nan sun fito da sauransu. Yanzu misali sai ina so in ɗauko wannan Granesta ɗin nan na farkon nan, kawai kana jawo gefe kun ga download nan, kawai download ɗin nan za ka danna, ga ta can a sama. In kana danna download za ka ga ya fara saukowa. A nan muna ɗauko font ɗin da za mu yi amfani da shi ne a nan. Kun gan shi nan ya ɗauko. To yanzu zan koma file manager ɗita domin na je na yi unzipping ɗinsa tunda a zipped file yake zuwa. Za ka shiga download ɗinka. Yawwa. Yawwa, idan ka shiga download ɗinka gashi nan ko Granesta gashi nan, sai ka danna shi, sai ka yi uncompress ɗinsa. Idan ka yi uncompressing ɗinsa, kun ga da wanda suna ya zo, gashi nan Granesta shi ma ya zo ko, ga fonts ɗin nan guda biyu, Granesta da shi ya zo ko. To yanzu tunda mun samu fonts ɗin da muke buƙata, yanzu za mu koma Pixel Lab ko, za a je a buɗe Pixel Lab. Zan zo Pixel Lab, ga Pixel Lab nan na buɗe ta, sai in danna plus, add new text. Kamar kullum zan ƙara sunana. Danna OK ko, kun ga ai default font ɗin. Zan zo wajen fonts ko, gashi font. Ga fonts ɗin da suke a available, amma me ina so na saka wannan wanda na sabo sabo ɗin nan, kun gane? To idan ina so na sa iya file ɗin abun, ko kuma misali folder da na ɗauko fonts ɗin suna da yawa, fonts ɗin a ciki ba ɗaya bane ba, ƙila sun kai 10 kuma da a waje ɗaya. To bana so in sa su one by one, zan iya saka folder direct. Idan kuma misali font ɗin guda ɗaya kaɗai nake so in saka, zan gashi nan zan danna iya wannan alamun file ɗin. Idan kuma misali folder gaba ɗaya in sa, ga alamun folder nan a nan wurin. To yanzu ina so in sa folder ɗin gaba ɗaya, sai in danna alamar folder ɗin, gashi nan na danna. Zai fito min da file manager ɗita, gashi na san yana download, sai kuma wannan Granesta gashi nan ta fito ko, kai ya danganta inda ka saka naka. Granesta ko, gashi nan guda biyun nan da na gaya muku, sai ka danna add directory, gashi nan a ƙasa add directory. To kun ga su nan guda biyu sun fito Granesta. Kana danna, to yanzu kun ga rubutun mu ya koma Granesta style. Kun gan shi nan? A Granesta style. To haka ake sa, bari rage mai girma size. Haka ake sa font, sabon font ko wanda baya ciki, kai zaka je ka ɗauko shi. Na nuna muku inda za ku je ku ɗauko a dafont.com. Sannan kuma sai yadda za ka yi unzipping ɗinsa da kuma yadda za ka yi importing ɗinsa a Pixel Lab ɗin. Wannan kusan shine bidiyon mu na biyu a wannan harkar Pixel Lab. Sannan kuma a abu na gaba za mu yi bayani akan yadda ake amfani da shapes, yadda ake sa su da kuma amfanin su da kuma dai su ma nasu insha Allah. Na gode sosai.